Transaction da shi. So sai ka danna pin ɗinka, misali kamar haka, kamar ni yanzu zan sa nawa. So bayan ka shigar da pin ɗinka, ga gun da aka rubuta confirm. So sai ka danna gun da aka rubuta confirm kan haka. Kana danna, zaka ga shi nan sun faɗa maka cewar payment received. So hakan yana nuna cewar ka karɓi naka biyan, sannan su ma ka riga da ka biyo su. So daga nan ga gun da aka rubuta close, sai ka danna. Yadda ake withdraw depositing a cikin Bundle Exchanger. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, wato Abdul Kimiyya TV. Kamar yadda kuka tace wannan bidiyon mu ne zai koyarwa ne akan yadda mutum zai cire kuɗinsa ko kuma shigar da kuɗi cikin Bundle application domin siya da siyarwa na cryptocurrency a cikin wannan exchanger. Mutane da dama sun buƙaci da musu bidiyo irin wannan, yadda mutum zai shigar da kuɗi ya siyi kaya ko ya siyi wani coin ko ya siyi wani tokens a cikin wannan exchanger ta Bundle, domin Bundle application ne wanda yake da matuƙar muhimmanci, wanda yake kuma da sauƙin aiki a ɓangaren cryptocurrency ga wadda ba su gane harkar siya da siyarwa a cikin cryptocurrency ba. Wannan wallet ɗin za ta taimaka maka sosai, sannan kuma zai baka damar da zaka siyi komai, ka yi trading ɗinsa, ka siyar, ka ci riba a cikin wannan wallet na cikin Bundle. So kai tsaye bar mu ci ga bidiyon. Kafin mu ci ga bidiyon, idan wannan shine zuwa channel ina farko da ka fara yi baka mun subscribe ba, ina roƙonka da ka danna min alamar subscribe, kana ka danna ƙarar sanarwa, ka zaɓi alternative za su daga sanar da kai sabon shirye-shirye zaran na ɗora kai tsaye. Na gode sosai. Idan kana tambaya, za ka yi ta ɓangaren comment section. Ga wanda kuma bai rijista na wannan application din ba, zan ajiye muku link na wannan application a description na bidiyo, sai ka samu damar da kai tsaye zaka je ka yi rijista domin siya da sayarwa na cryptocurrency da wannan wallet na exchange na Bundle. So kai tsaye bari mu ci ga bidiyon. Da fara abin da zaka yi shine zaka je ka yi download ɗin application din a Play Store, ko kuma na ajiye muku shi link din a description na bidiyo, sai ka samu damar da zaka shiga kamar haka. So da ke already ne da verify ne, zaka gani cewar kai tsaye zai buɗe mu, zai kawo ni inda zan shigar da thumbprint ɗina kamar haka wadda ya saba shigarwa. So da na shigar, za ku kai tsaye da ya buɗe mu. So a wannan bidiyon kai tsaye ba zan nuna muku abu guda biyu ne, yadda zaka shigar da kuɗi a cikin wannan wallet da kuma yadda zaka fitar da shi a cikin wannan wallet ɗin. So hanya na farko da zan nuna muku shine zan nuna muku yadda ake withdraw ɗin kuɗi a cikin wannan wallet exchanger ɗin. So abin da zaka yi shine, yayin da kake register, za su buƙaci da ka sa account number ɗinka, ka tabbatar duk abin da zaka shigar da shi a yayin register ka shigar da shi daidai. More especially abin da fi muhimmanci ma, kamar ɓangaren da zaka sa date of birth naka, to ka tabbatar da idan zaka sa date of birth ka sa shi daidai, domin suna amfani da date of birth na kan BVN ne, wanda kuma za su yi verify ɗinka a kai, sannan ka samu damar da zaka riƙa cire a kuɗi a cikin account ɗinka. Sannan wani abin la'akari, abin duba shine ka tabbatar da yayin da zaka shigar da wannan date of birth naka da dukkan wani details ɗinka ka shigar da dai, saboda abin da yake faruwa, idan baka shigar da dai ba, zai kasance cewa zaka zo ka withdraw ɗin kuɗi, idan sunanka bai zo daidai da account number ɗinka ba, to hakan ma zai ƙara ba da damar da cewar wannan abun ba naka ba ne, sannan kuma kuɗin da za a tura ba lallai kuɗin ka ya shiga ba. So domin ka guji irin wannan matsalolin, kai tsaye idan ka zo sai ka tabbatar da komai ka shiga shi daidai. Kai tsaye bari mu ci ga bidiyon. Da fara abin da za mu yi shine withdraw, yadda zaka fitar da kuɗi daga cikin wannan application, sannan sai nuna muku bidiyon yadda zaka shigar da kuɗi a ciki domin siya da siyarwa na kasuwanci. Wadda za ka ga adadin, ga misali dududu kuɗin da yake cikin exchange ina wallet ina dudu, za ka kuɗin bai da wani 120,000 ne da naira 90 da 921.77. So kai tsaye idan kana so ka fitar da kuɗi, wato withdraw kenan, misali kana so ka fitar da kuɗi bayan ka gama cin kasuwar ka, ga gun da aka rubuta withdraw nan kamar haka, za ka zo ka danna gun nan da aka rubuta withdraw kamar haka. Da zarar ka danna gun nan da aka rubuta withdraw, da ga gun da aka rubuta withdraw with cash link. So gun da zaka danna, zaka danna wannan withdraw with cash link. Daga nan ƙasa zaka ga gun da aka ce zaka bashi opportunity daga nan wajen. So zaka danna wannan continue din kamar haka, zaka ci gaba da danna continue har zai kawo kamar haka. So a nan a buƙatar abin da ake yi, za ka fitar da yanayin yawan kuɗin da kake buƙata ka fitar da shi. Misali idan kana so ka fitar gaba ɗaya da kuɗin da yake cikin wallet ɗinka ne, ga gun da aka rubuta use max, wato maximum kenan. So za ka ga kuɗin da yake iyakan NGN ɗina wadda zai fita yanzu shine ₦45,150. So da ke ba duk nake so na fitar kuɗin ba, sai in dawo baya, sai in danna wannan wajen alamar. To so ga wajen alamar gogewa nan daga nan ƙasa. So za ka danna gunnan alamar gogewa, sai ka sa adadin kuɗin da kake so ka fitar. So duba da yanayin kuɗin da nake son fitar, ina so na fitar ₦5,000 ne kacal. So za su ɗauki charges ɗin ₦100, zan sa ₦5,000 da ₦100.
So idan na sa kamar haka, daga nan wajen za ka ga gun alamar next, sai ka danna wannan alama ta next ɗin kai tsaye kamar haka. So zai wuce da kai, daga nan zai wuce da kai gun da zaka sa password ɗinka, wanda kowa za su buƙaci da ya sa wannan transaction pin ɗin yayin da yake rijista na wannan wallet exchanger. So zan shigar da nawa kamar haka. So zai wuce da ni kai tsaye kamar haka. So da zarar ya wuce da ni kai tsaye kamar haka, zan ɗan jira abin da zai bani. Daga nan zai bani zaɓin a wani banki nake so a ɗora mu. Duba da yanayin duk account number ɗina wadda yake kai na Polaris Bank ne kamar haka. So zan danna wannan na Polaris Bank ɗin kamar haka. Da zarar ya kawo ni, zai kaka different, gashi nan mutane da dama wadda suke posting yanayin kuɗin da zaka fitar, yanayin charges ɗin da zaka yi za su ma. So duba da yanayin haka da zaka gani, in zaka fitar ₦5,000, za a caje ka ₦100 ne. So sai isa za ku ga lokacin da zan fitar na sa ₦5,100. So yanzu za ku gani gashi nan za su tura mu ₦5,100, sannan kuma za su ɗauki naira ɗarin su kuɗin caji. So misali za ka zo ka zaɓi kamar wannan na farkon, so ka danna wannan alamar kai tsaye. So kana danna, zai nuna maka cewar shin kana so ka yi request na cewar kana so a fitar da kuɗi yanzu ne. Idan kana da buƙatar hakan, zaka danna wannan send withdraw request. So kana danna wannan withdraw request ɗin kai tsaye, abin da zaka yi shine daga nan wajen zaka ga gashi nan an rubuta "I receive". So kada ka kuskura ka danna gunan da aka rubuta "I receive", domin kana danna gunan da aka rubuta "I receive", wato hakan yana nuna cewar ka riga da kuɗin ka ya shiga ma bankin ka. Idan ka danna wannan "I receive" din, so za ka yi submitting din wannan kuɗin ne kai tsaye, kuma zai shiga wa cikin wannan exchanger ɗinsa na bundle su tura masa. So kada ka kuskura ka danna "I receive" din har sai ka tabbatar da kuɗi ya shigo cikin bankin ka kai tsaye, sai ka zo ka danna wannan "I receive" din. So zan ɗan tsayar da bidiyon, idan kuɗin ya shigo mini sai in nuna muku transaction ɗin kai tsaye, sannan kuma sai in zo in nuna muku wannan da aka rubuta "I receive", sai mu danna, sai ku ga abin yadda zai wuce. Daga nan sai nuna muku bidiyon yadda kuma za ku shigar da kuɗi ciki kamar haka. So bari mu ɗan tsayar da bidiyon. So yawa, kamar yadda nake faɗa muku cewa za ka jira dole sai sun samu kuɗi tukunna, sai ka zo ka danna wannan "I receive" ɗin kai tsaye. So bari mu je mu confirm ɗin cewa wannan kuɗin ya zo. So kamar yadda kuke gani a notification, gashi nan za ku ga gashi nan adadin kuɗin da aka samu ne. Za ka gani gashi daga nan sama yadda nake nuna muku, za ka gashi nan kuɗin ya shigo ₦5,000. So kada ka yi confirming da wannan, domin akwai wanda suke fake alert. So abin da za ka yi shine ka shiga cikin application ɗin ka kai tsaye kamar haka, kamar yadda zan shiga nawa misali. So idan na shiga cikin application ɗina, zan je ne confirming ɗin cewa wannan kuɗin tabbas kuɗi ne ya shigo. So in na tabbatar da kuɗi ne ya shigo, sai in zo in danna wannan "I receive my money", su ma sai a so musu wannan ₦5,000 da ₦100 tasu ta wuce cikin wallet ɗin su direct. So kamar yadda kuke gani gashi nan, wannan shine transaction. Gashi nan za ku gani Barnabas menene Tayima Duku. So bari mu je mu duba sunan daidai ne da wancan. So idan kuka duba a nan ma za ku ga gashi nan Barnabas Tayima Duku, wannan shine asalin sunan wanda ya turo min wannan kuɗin. So a nan ɗin ma kun gani, za ku ga gashi nan sunan da iri ɗaya ne. So abin da za ka yi shine sai ka dawo cikin canja ɗinka, ga gun da aka rubuta "I receive" nan kamar haka. So sai ka danna gun nan da aka rubuta "I receive", confirm. Kana dannawa kai za su masa kuɗi. So daga nan za su ce za ka sa pin ɗinka wadda kake transaction da shi. So sai ka danna pin ɗinka misali kamar haka, kamar ni yanzu zan sa nawa. So bayan ka shigar da pin ɗinka, ga gun da aka rubuta "confirm". So sai ka danna gun nan da aka rubuta "confirm" kan haka. Kana danna, za ka ga shi nan sun faɗa maka cewar "Payment received, payment received". So hakan yana cewar ka karɓi naka biyan, sannan su ma ka riga da ka biyo su. So daga nan ga gun da aka rubuta "close", sai ka danna "close". Daga nan shikenan, kun rabu da wannan mutum har abada, ba za ku ƙara haɗuwa da shi ba, domin kun gama transaction ɗin da za ku yi da shi. So wannan shine kaɗan daga bidiyon yadda ake fitar da kuɗi daga cikin wallet kai tsaye na nuna muku. So bari nuna muku kuma yadda ake shigar da kuɗi cikin wallet domin da zaka samu damar da kai kasuwanci da shi. Duka duka bai da wahala. Daga nan wajen za ka ga da aka rubuta "add cash". So a nan wajen za ka ga an rubuta "add cash". So misali kana danna wannan alamar plus din, shi ma dai the same thing da irin wancan, da iri ɗaya ne. Za ka ga wanda aka rubuta "fund cash" ne. So shi ma sai ka danna shi kamar haka. Daga nan kamar na ɗazu, shi ma za ka bashi a dama, sai ka rubuta adadin kuɗin da kake so ka shigar. Misali muna so mu shigar da ₦5,000. So sai mu danna alamar next ɗin nan kamar haka. Da zarar ka danna wani next ɗin kamar haka, so kai tsaye zai wuce da kai kamar haka. Daga nan za su faɗa ma wani notice, kana iya ka tsaya ka karanta wannan notice ɗin da suka rubuta maka. Za ka iya rasa kuɗinka idan account number ɗinka bai zo daidai da wanda ka turo kuɗin ba. So ka tabbatar da account number ɗinka wadda ka danna. Misali daga nan wajen ka zaɓa misali na Polaris Bank.
To sai ka tabbatar account number da zaka turo kuɗin ya shigo cikin wallet ɗin nan, ka turo ta wannan account number ɗin ne. So misali zan danna shi kamar haka. Idan kuma baka buƙatar sa, zaka iya zuwa gun da aka rubuta "add another method", zaka iya ka sa wata account number din wadda kuɗin zai shigo daga ita. So sai ka danna account number din naka kamar haka. Daga nan zaka ga gashi nan, idan zaka sako ₦500, gashi nan different people sun sa, wani zai caje ka ₦100, wani kuma zai iya cajar ka sama da haka. Sai ka zaɓi mai caji ƙarami domin ka samu damar da zaka shigar. So daga nan zaka gashi nan sun faɗa maka cewa zaka tura kuɗi a wannan account number din. Gashi nan, gashi nan, menene, Orbit Exchange, shi ma gashi nan yana da Polaris Bank. So kana danna wannan gun da aka rubuta "sending requesting", so sai ka danna wannan gun da aka rubuta "send request" kamar haka. So kana danna gun nan da aka rubuta "send request", daga nan ƙasa zaka ga gashi nan sun baka account number na wannan mutum da zaka tura masa wannan adadin kuɗin. So sai ka ɗauki wannan account number ɗin, gashi nan, sai ka je ka duba sunan nan nasa da yake kai shi ma, sai ka tabbatar da wannan sunan shi ka turawa. So idan ka gama turawa, sai ka zo ka danna gun nan da aka rubuta "I paid". So idan ka kwafa, misali zaka zo kamar cikin wannan application naka na banki, sai ka mata transfer kuɗin. Idan ka mata transfer kuɗin, sai ka dawo cikin exchange ɗin naka, sai ka danna gun nan da aka rubuta "I paid". So kana danna gun nan da aka rubuta "I paid", shi wannan bundle za su faɗa masa cewar wannan mutum ya biya ma kuɗin ka, sannan shi ma sai sama ₦5,000 ɗinka a cikin wannan wallet ɗin naka. So da ke ni yanzu ba shigar da kuɗin zan yi ba, ga gun da aka rubuta "cancel" nan, yanzu sai yanzu an danna gun nan da aka rubuta "cancel" kamar haka. Sannan za su bani wani dama sai na faɗa. Suka ce menene? "I was just trying out." Menene suka ce kuma? "The payment method is not valid. I am having a trouble with my account." To wannan sai ka zaɓi dalilin da isa za ka yi wannan cancel ɗin. So misali ni zan ce ina da I just menene try out, kawai zan danna, kawai ina so na fita ne. So ga nan da aka rubuta ina so na fita, kawai sai in danna cancel order. So kamar haka za ka ga shi daga sama sun faɗa mani order ka successfully ta riga da ta yi cancel. So wannan shine a taƙaice yadda ake shigar da kuɗi da yadda ake fitar da shi a cikin wannan bundle account. Ga wanda ba su kalli bidiyo na wadda na yadda ake kasuwanci a wannan website ba, idan wannan shine zuwan ka na farko, zan ajiye muku link ɗin bidiyon, sai ka kalli yadda ake kasuwanci ake samun riba sosai da wannan application ɗin. Duk da yake ma cewar account ɗina yanzu zaka gani ba wani kuɗi ne da yawa a ciki ba, duk da kuɗin da yake ciki bai ₦121,000 ba. So idan kai kasuwanci a rana kana iya samun wannan kuɗin a cikin wannan application ɗin. So zan ajiye muku bidiyon yadda ake kasuwanci da wannan application ɗin a description wannan bidiyo, sai ka samu damar da zaka je kalli bidiyon idan baka kalla ba. Duka duka a nan na kawo ƙarshen wannan bidiyo. Idan bidiyon nan ya burge ka, ya ilmantar da kai, to ina roƙonka da ka danna min alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi ta ne da su da sanar da kai sabon bidiyo ina makamancin irin wannan da zarar na ɗora. Sannan idan wannan bidiyon ya burge ka, ina roƙonka da ka yi like, ka yi sharing ɗinta domin wasu 'yan uwa su amfana da wannan harkar samun online. Duba da yanayin bidiyon nan ta na da muhimmanci sosai, za ta taimaka maka kuma za ta iya taimaka wani ɗan uwanka sosai da sosai. So wannan bidiyon zaka iya kamar tambaya ko kuma kai comment ta ɓangaren comment section, sannan kuma zaka iya biyan mu ta wani shafin namu kamar na ɓangaren WhatsApp da wasu shauransu, sai ka samu damar da zaka samu ansa daga gare mu kai tsaye. Na gode, na gode sosai da wannan gudunmawa da kuke ba mu da wannan ƙwarin gwiwa da muke samu daga gare ku. Biyu salam, sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Ina godiya da zan channel ɗin Abdul Kimiyya TV da kai.